Sabon shugaban ɗariƙar Ƙadiriyyar na ƙasa, Sheikh Isa Ibrahim Makwarari, ya bayyana cewa a halin yanzu dai ba su da wani batun ja dangane da wannan al'amari. To amma dai babban abin da shugabancin Ƙadiriyyar zai sa gaba daga yanzu, za su tabbata duka waɗanda tsohon shugabanci, wato a zamanin Karibullah Nasiru Kabara, kamar dai da suke da'awa aka ɓatawa, za su rarrashe su tare kuma da tabbatar da cewa sun dawo cikin harkar tafiyar ta Ƙadiriya. Sheikh Isa Makwarari na bayyana haka ne yayin wani zantawa da manema labarai, wanda yake cewa a halin yanzu dai lokaci yayi da ya kamata a ce an fuskanci gaskiya. Yana mai cewa a halin yanzu dai ba su da wani abin fuskanta da ya wuce ci gaba da raya sha'anin Ƙadiriyar.
Ai su matsayin da suka ɗauka a Malam Ahmad, ai tana wa kowa daɗi kuma tana suna daɗa da kansu. Mutumin da yake ikirari yana cewa ba ruwansa da gidan Sidi Abdulkadir, to me za ka ce da shi? Farkon magana ma cewa suka yi su ba su yadda wannan khalifa shine halifan gidan Sidi Abdulkadir ba. Ta tabbata shine, domin in mutum ya Google zai gano ya ce waye khalifa, za a ce a Sheikh Afifuddin. Wannan ta wuce, suka zo suka ce a'a, ni ba su yadda ma da abin da suka gani ra'ayal aini ana naɗa ba, domin sun ga ana naɗa ma ba su ji an ce komai ba. Suka zo suka ce a'a, ba ma abin da suka zo suka haɗo baki da waɗansu, wani zo ya ce ai shine ɗan kwamiti na, bayan ban san shi ba. Naɗin da aka yi mun, an naɗa ni ne shugaban Rabiɗa Muhammadiyya. Na ce din na yarda. Saboda haka na ɗaga yanzu jiya na ɗaga ijazozi na na gidan Sidi Abdulkadir. Su ma in sun ce ba su bane, su ɗaga tasu takardar.
Amma me zafi haka?
Saboda mutum an kada shi bai yarda an kada shi ba. Da can su ne ko dawama za su suna zama shugabanni.
Wasu na kallon kamar wannan al'amari kamar yana so ya haifar da rashin jituwa tsakaninku da tsagin Sheikh Karibullah Nasir Kabara. Kamar wannan ba a ce kamar wasu zarge-zarge da suke fitowa na 'yan siyasa ka iya amfani da ku domin cimma muradansu, kamar zarge-zargen ba ya fara tabbata ba kenan?
Wallahi Malam Ahmed, ba wani ɗan siyasa da ya shiga harkan nan. Harkan nan Makwarari iyayenmu ne suka bawa duk gidan, suka saka musu su zama halifofin malam. Su gidan suka zaɓe shi zama halifansu. Mu ya kana muka yi ma muka bari a halifan gidan Malam Kabara ne shi, amma Kadiriya ta bi shi a haka. Amma da i canza tafiyar, ya mai da Kadiriyar ba abin da ya kamata ta tafi a kai ba, ya za mu ci gaba da bin sa a wannan? Ya koma malam ya yi kasida ya ce ba ruwansa da Wahabiya, har ya yi tur da su. Amma Karibu ya koma yana abota da su. An zagi malam, mun je mun kai mutumin ƙara, muna rigima da shi kan ya zagi malam, ya zagi 'yan Kadiriya. Karibu ya koma ina da shi suna abota da wanda i zagi malam ɗin nan. Ya Rasulullahi, sai ta ba Kadiriya ko ɗariƙa sa kai ce. Saboda haka yanzu idan ya sa kansa ya rabu da gidan Sidi Abdulkadir, shikenan. Ya yi ikirari jiyan nan, ya sa wani daga cikin yaransa yana cewa su Kadiri su duk duniya a headquarter Kadiriyar su ita ce Kabara. Kaga kenan sun yi wa gidan Sidi Abdulkadir ɗin ma bara'a kenan.
To a wannan gaba, kamar al'amuran da suka shafi gudanar da ita ɗariƙar ta Ƙadiriya a nan Kano, kamar wani sai ya ce har yanzu dai su ake kallon suna aiwatar da irin waɗannan. Ku daga wani ɓangare kuke shirye-shiryen fara gudanar da naku?
Duk hatta mutanen da suke musu magana, duk mutumin da ka gani guda biyar a gindinsu, guda uku mutanenmu ne.
A bisa zargi?
Ba zargi ba, ya zargi? Ka tambaya ka ji me analysis na Kabara da Makwarari wajen mabiya. Kuma abin da muka ce yanzu ba dole ba ne wanda zai je bi su ya bi su, wanda zai taho mai Kadiriya daga Najeriya zuwa gidan Sidi Abdulkadir ya zo mi. Su ba Malam Amir, bari ka ji abin mamakin da ba kowa mamaki. Ya kana ɗariƙar mutane ka shekara 28 baka je gurin su ba, baka san su ba, ba san ka ba, kuma ka dinga da'awar kai ɗan Kadiriya ne. Ba wani wanda zai da'awar shi ɗan Kadiriya ne matsawar baya alaka da gidan Sidi Abdulkadir.
To a kusan baya-bayan nan an jiyo ka kai ikirarin a sako wani malami wanda kusan ana kallon yana da alaka da shi Malam Karibullah, kamar me matsayinka akan wannan magana?
Ai duk ɗan da Malam Kabara ya haifa, duk ina da kyakkyawar alaka da su. Hatta shi Malam Karibullah ai ba da wata matsala da shi. Matsala kawai ba shi ne shugaba ba, shi kenan. Kuma shi ko kuke kururuta da shi kansa ina cewa shi shugaba ne na Afirka. Ba mai da'awa Afirka ba, ko na yi da'awa Afirka, amma Najeriya muka yi da'awar Najeriya. Shi ko ba na Najeriya ba ne, ya ce shi na Afirka ne. To ije yi Afirkansa, mu yabo mu mai Najeriya, me matsala a ciki?
To ina matsayarka dangane da furucin a sako?
Malam Abdul Jabbar, ai Kadiriya, shi Malam Abdul Jabbar malami ne ɗan Kadiriya wanda yanzu shugabanci ya lura da cewa an zalunce shi, an kama shi, an masa ƙage, an kai shi kotu.
To kotu ta yanke hukunci, amma ya yi appeal. To appeal ɗin nan ba zai yiwu kai ne nomo jide in kosasuwa, haka masu lauya suke cewa, ba za ka zama kai ne mai kara kai ne alkali ba. Shi da muke jawo hankalin gwamnati, ita ce mai ƙara, saboda haka ko dai ta tsaya a shari'ar da ita ko kuma ta yafe masa, domin ga mutane daga Wahabiya sun faɗi abin da sun yi ikirari ma sun yadda sun yi ɓatanci ga ma'aikin Allah, amma an ƙyale su. Sai mu muke ta gagara da su a kotuna, suna ta zille-zille, kuma ma har suna kama kafa da gwamnatin a yi sulhu. So idan sulhu ne, gwamnati ta duk mutanenta ne, ta haɗu ta sulhu gaba ɗaya, ta ce ta ja musu kunne da shi Jabbarin da su 'yan izalar su daina irin wannan maganganun, ko kuma ta ƙyale ta fito a shari'a, ba a dinga kata technicality ba. Da can shugabancin Kadiriya bai yadda ya ga gaskiyar Malam Abdul Jabbar ba, amma mu yanzu gaskiya mun ga gaskiyarsa, kuma ba za mu yadda a ci gaba da zaluntarsa ba.
Wato kana mika buƙata ko kuma roƙo ga gwamnatin Kano akan ta masa adalci kenan.
Ina roƙo da hannu biyu, ina roƙon ta taiwa Allah, taiwa Annabi, ta sake shi, ta fidda, ta janye karan nan, domin ba ta da asali. In kuma ta ɗauka ma a gafarta masa, za ta gafarta masa a wuce gurin. Tunda ai suna gaya mana su gwamnati da Allah mu yadda a yi sulhu da 'yan izala. Gwamnati suna ba mu cewa eh, da Allah ku yi haƙuri a yi sulhu. Madalla da wannan shawara. To su ma su yi haƙuri a haɗa kan wadda tun da tijiya ce ma ta yi. Bare ma ba ja ba ce. Malam Abdul Jabbar bai gaya Annabi magana ba.
Bisa zargi ba ana kallon kamar kalaman nasa suna da alaƙa da ɓatanci ga Annabi Muhammadu ba?
Babu, wallahi al'azimu babu. Kamar mutum ne ya zo yana gaya maka ce kai wancan fa ubanka yake zagi. Da Allah shi ya zage ka? Ba shi zage ka ba. Rauni na shugabanci na Kadiriya a lokacin, aka zo aka yi gangan ko aka haɗu da mutanen da suke yan uba, aka haɗu da makiya, aka haɗu aka yi wannan rididid ɗin. Wanda yanzu tun da gari ya waye, idan kowa ya buɗe, jagorancin Kadiriya yana hannunmu sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Tawagar mu ta kwana 14, ta wannan abun farin ciki ne. Alhamdulillah, tawagar nan tamu ta haɗa da 'ya'ya na Malam Kabara wajen guda huɗu. Akwai Sheikh Bazullahi, wanda a wannan tafiyar aka yi masa mafitin Kadiriya. Akwai ɗan uwansa Dr. Lasumar Sheikh Nasir Kabara, aka yi masa mataimakinsa. Akwai sarkin Kadiriya Abdulkadir Shehu Jimo, aka yi mai sarkin Kadiriya na Afirka. Gidan Sidi Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu sun ba mu ijaza ta kundi na ɗariƙar Kadiriya, wato kundin sirri da aurado na ɗariƙar Kadiriya. Wannan kundi abinda shi ake kiransa Alfiyuratu Rabbaniya fi Ma'asir Auradul Kadiriya. Wannan duk Kadiriya ba ta da littafin da ya bayyana wurdanta kamar wannan. Saboda haka suka bamu, yanzu shi ma za ku ga ijazarsa ga ta nan a rubuce. An ba mu wannan ijaza, ga suna nan a jiki, cewa ga nan an baka sirrin Kadiriya, ka je a matsayinka na jagora, ka je ka yi kira zuwa Allah, ka nusar da mutane zuwa waɗannan auradu na Alƙadiriya. To waɗannan su ne a nan abin da aka bayar na ijazozin nan. Alhamdulillahi, yanzu mun karɓi waɗannan ijazozi na Kadiriya sak. Saboda haka irin waɗannan abubuwa ne muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da muka samu kanmu a shi. Waɗannan albarkatai ba za mu keɓanta da su mu kaɗai ba, ba za mu kuma mu birinƙinta da su ba. A'a, kayan Allah ne da ma'aikin Allah. Muna neman mutanen Allah da mutanen ma'aikin Allah mu ma mu jazza'a musu. Babu shakka Kadiriya ta sha wuya a wannan ƙasa. Maulana Amiru Jeshi Sheikh Malam Kabara ya yi dakwanta tsawon shekara wajen 60, ya daidaita ta, ya kira mutane, ya yi talifai a shekara ta 1980, inda mu ko muka cicciɓa muna samarin Kadiriya, sannan muka cicciɓa aka zo aka samar da tsari irin na ci gaba. To bayan tafiyarsa babu shakka magaji magaji abubuwa sun faffaru da yawa. Saboda haka yanzu muka ga ta kusa kai waƙar ƙeyar Kadiriya ta kusa taɓa ƙasa. Magajin ne gaji ko bai iya ba ne? Muka shiru muna ta roƙon Allah ka mana mafita. Kadira suka baje, kowa ita fi aka daina yi. To muna fatan daga wannan jagoranci da muke yi, ƙofar mabuɗe take, su zo mu cicciɓa Kadiriya ta kowa matsayinta na da. Ai su da suka zo, abinda suka ce sun mana, sun yi shugabanci na Najeriya, waɗansu kuma suna magana cewa su na Afirka ne. To ni magana da nake, Najeriya nake magana. Ina kiran duk wani bakadiriya ko mai ƙaunar Kadiriya a jihohin Najeriya guda 36 da Abuja ya zo mu haɗa kai da shi mu ɗaga tutar Kadiriya. Idan an samu waɗansu sun yi abin da ake cewa santsi, to wanda i santsi santsi ke tafiya da shi. Amma mu kiranmu da halifofin da muƙaddamai da kowa ya zo mu tafi. Ai ba zancen ba za ka bi ba ko ba zan bi ba.
Hairun nasu manyan fa'un nasa. Idan kuma jagoranci, tsohon jagoranci ya dage kamar yadda yara suke ta ihu yanzu, aka dage ai mu sai kaza, za su taho ba komai ba, wannan ba zai dame mu ba. Dama haka kiran addini yake gada. Ka lura Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai fara kira, ya tafi gogon gyara shi kaɗai, har zuwa sanda Allah yake ce masa ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir. Mu abin da muke magana ba kunzumin ihu muke magana ba, kan min fa'atin qalilatan galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Kuma muna kira ga tsohon jagoranci na Kadiriya ya zo mu haɗa hannu don mu cicciɓa wannan tafarki tare. Za mu girmama su, za mu ci gaba da girmama su a matsayinsu na aminanmu, abokan tafiya. Za mu ci gaba da girmama su a matsayin tsofaffin shugabanni, dan baka gadan mutum kuma ka raina masa. Iya inda suka ƙoƙarin su nan, iya nan ya tsaya. To amma komai girman gona kwai kunyar ƙarshe. Abin da zan Musa a gaba da ni da mutanen da suke dafa mana shine neman haɗin kai. Ƙadirawa su gane ina muka nufa. Ai man jahil shay'un adahu, wanda bai gane abu ba sai rigima da shi. Ai ɓangaren da suke cewa suke su ne shugabanni na Afirka, to su je su Afirka kuma zuwa nan Najeriya mai Najeriya. Kuma ba wani zancen rashin kaiwa ko kaiwa. Maganar nan ita ce ga ijazozi muna da ita, ga satifke ne kake da shi. To waye zai ce da kai baka cancanta ba? Kana da na karatu, kana da na izini. To wanda zai ce da kai baka isa ba sai dai ya fito da nasa shi ma. In mutum ya fito da nasa shi ma ya ce ni ma ga ijaza ta daga gidan Sidi Abdulkadir, to sai a ce eh, tasu ta riga tamu, shikenan mai maka biyayya. Ko taka ta riga tamu, ai zancen cicciɓa addini ba mulki bane. Saboda haka ai wannan masu mu ma dagewa mu ba mu sauka ba. To in baka sauka ba me za ka yi? Waye naɗa ka? Saboda haka su yi haƙuri. Allah ya yi tilka ayyamu nudawulaha bainan nas. Duniya kama agogo take, ta nuna 12, ta nuna ƙarfe 1, ta nuna har ta kuma zagayowa. Su haƙuri, wataƙila an ka kuma duba sai kuma samu.
A irin wannan yanayi dai a iya kira da cewa shugabancin Ƙadiriyyar dai ya rabu biyu, domin kuwa dai har zuwa yanzu ɓangaren Sheikh Karibullah Nasir Kabara na da awar cewa har yanzu shugabancin Ƙadiriyyar yana hannunsu, a daidai lokacin da shi Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ke da awar cewa shugabancin Ƙadiriyyar na duniya tun daga can birnin Bagadaza ya zo hannun Kano, a inda ya tabbatar da naɗa shi. Wani lamari da a halin yanzu ake ganin ba a san macito ba sai miya ta ƙare.